Mun karanta wasu ba'arin ayoyi, muna tarjama. A tsakiya muka tashi. Mun karanta aya 111 da kuma da 12 na Surat Ali Imran. Lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Ba za su iya taɓa cutar da ku ba, sai dai cutarwan baki. Aza shine dur, cuta ne, aza ma cuta ne. Wato idan aza na baki shine ake ce ma aza, shine ba za su iya cutar da ku kenan da wani abu illa dai sai dai zage-zage da ire-iren irin wannan wanda za ku ji daga gare su, da suka da barazana shine za ku ji daga gare su. In abin kuma su yaƙe ku ne, wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbar, in abin su yaƙe ku ne za su juya muku baya ne. Wato ma'ana kaga cutan ta a wajen idan abin a kwama ne, to lalle ba dai su yi muku ba, sun san da wannan, amma za ku ji maganganu. Sun malayin surun kun ba za a taimake su ba, wato ba su samun wani mai taimakon su a kanku wanda zai tunkuɗe musu ainihin wannan yaƙi ɗin. Kuma al'amarin haka ya kasance. Har kama ni wancan karan nake bayani nake cewa haka ma yake har yanzu, haka al'amarin yake ma har yanzu, inda su wa'annan mutane ne yadda Allah ya faɗa din ya ce lan yadurrukum. To haka din lan ɗin kuma adat ne da ake amfani da cewa rashin yawan abu a nan gaba, wato a nan gaba kenan ma ba su iya cutar da ku. Su wa'annan mutane durbat alaihimul zilla, durbat alaihimul zilla wal durbat alaihimul maskana, kai durbat alaihim dhillatu, daga ba ne durbat alaihim maskana, durbat alaihim dhillatu aina ma suqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa durbat alaihimul maskana. Wa'annan mutane an buga musu kaskanci, shine ainihin kaskanci shine hanyoyi daban-daban. Wato domin ɗaukaka, kamar yadda aka san ɗaukaka yadda yake ɗaukaka, ba kai a kanka a ranka kana jin kana ɗaukaka ba, a mutane suna ganin ka da izza da kwarjini da matsayi. To kuma zilla mutum yana iya samu a ƙashin kansa, shi a kansa ya zama shi yana ganin shi kaskantacce ne, walakantacce, kuma ko ana ganin shi aka nan a walakance. Sannan wannan zai kasance sakamakon shi ba shi da mutunci, ba ya riƙe da wani abu wanda yake wayansu abubuwan da ake ganin ma'abotansu mutane ne na kirki, mutane masu mutunci. Muruwa wani abu ne da duk ɗan adam ya san shi, saboda ɗan adam ya san da wannan, ko da ko baya yi. Zaka ga mutanen da suke mutane ba mutanen kirki ba, amma sun san mutumin kirki, ba su san shi amma sun sani, kuma za su yi yunkurin ko da su samu wani adanan matsayi irin nasu, amma ba su iya ba. Za su so su ɗabi'untu da halin kirki, amma ba zai yi musu ba, saboda su ba mutanen kirkin ba ne. To amma zilla idan mutum ya zama shi akan kansa yana ganin shi, ana ganin shi kaskantacce ne shi kuma. Alal misali mutane wani ya ce mana ai Ga su suna da mulki, sai mu ce duk da aka ai kaskantacce na mulki. Ba mu ga masu fitsari a tsaye sun shugabancin ƙasar nan ba. Ainihin waɗanda suke kaskantattu, walakantattu. To kaskanci ba yana nufin wai in kai shugabanci kai kana da ɗaukaka ba ne, kai a kaskantacce na iya. Kaga kaskanci wani abu ne wanda mutane suke ganin shi a matsayi da yake koma baya. Ake wannan ai wannan ainihin matsayi ne na walakantattu. Akwai kuma matsayi na izza. To su waɗannan suna iya zama ba su da wani matsayi, mahadurud dami, wato jininsu ma halas ne, dukiyansu da iyalansu ma duk ana iya kwasa, ba su iya kare kansu daga komai ba. Sannan kuma har wala yau saboda sun yi tamassuki da ƙarya, ƙarere, ɓarna, abin da yake addinin ƙarya wanda suka ƙiro sun kuma su kuma sannan kuma sun kunyata, sannan kuma gashi an buga musu jizya, kaga ba su da ɗaukaka ɗin ke. Wannan an yi musu wannan aina ma thuqifu, duk inda aka same su. Thuqifu ma'ana ainihin ma'anansa wujudu. Duk inda aka same su zaka gansu ba su da, duk inda suke a kaskance su, a walakance suke. In ka gansu a ko ina ka gansu, illa bi hablin minan lahi wa hablin minan nas, sai da igiyar Allah da igiyar mutane. Ne ba bayanin wannan duk a wancan kan nake cewa igiya anan tana nufin alƙawari. Duk inda ka ga waɗannan Isra'iliya waɗannan zaka ga cewa suna zaune ne da alƙawari. Yi wannan kuma tabama yake har yanzu. Za ga sun je wata ƙasa ne suna zaune zaman zimma. Kasa idan mutum ya ko da shi shugaban ƙasa ne, kamar shi shugaban ƙasa sai ya gudu, sai ya je wata ƙasa. To in ya je wancan ƙasan sunansa shugaban ƙasa ne? Sunansa mene? In ji Bahaushe, ɗan gudun hijira. To in ya je sai a bashi mafakan siyasa, sai a gindaya masa sharuɗa, a ce to banda magana da 'yan jaridu, banda yin kamfen, banda tura 'yan ta'adda daga nan ka tura su 'yan ta'adda a ƙasan, banda tsoma baki a harkar siyasan ƙasan da ka fito da kuma na ƙasan da kake zaune. To sai ce to sai ya zauna baki alaikum a wuce fa ne ya samu ya karin kumallo da dare, ya karanta jarida, ya kwanta ya bacci. To kaga wannan, kaga ina ɗaukaka nan. Shugaban ƙasa ne fa ya gudu, kamar yadda kuna labarin waɗansu shugabannin da suka dandana a guje ko? To inda suka je suna da izza ne. To duk inda Isra'ilawa suke haka suke. Aina ma suka, duk inda ka gansu sun je ne a matsayin 'yan mafaka, an ba su matsayi. Saboda convenience ɗin wanda ya ba su yakan sama masu abu. Za ka ga su mutane ba, to za ka kila shi shugaban ƙasan ya ba su mafaka saboda wani dalili, amma al'umman ƙasan ba su son su. To amma sai a ba da yarjejeniya cewa wanda ya taɓa su doka ta hana, to sai su zauna. Kaga wannan hablin minan nasi ke. Kaga sun sami kariyar shugaban ƙasa saboda an ci a kare su, kuma tana kare su. To duk da ka gan su za hablin minan nasi ke. To in suna ƙarƙashin daula musulma, musulunci ya kafu darab, to suna da hablin minallah. Don Allah ta'ala ya ce a kare jinenansu, a kiyaye su, a basu su addinin su, su biya jizya. To kaga hablin minallahi ke. In ba haka ba, to in kaga yanzu da suka kafa daula, san ba su da izza. A waya suna ce musu fawan mene, na fawan take. Inda suke ne kai abinda ka ga dama kai kaɗai mana, me yasa kuka manne da US da UN? Kaga hablin minan nasu ke. Nama mai sharhin da yake wannan littafin tafsirin zamani ne, ya ce ka hablil wilayatul muttahida allati tamuddu Isra'ila al-yawma bil mal was silah. Kaga hablin minan nasu ke, ya ce kaman igiyan wilayatul muttahida, ita ce United States America ke muka ce mata a taƙaice, tunda America ara ce, ainihin akwai wata ƙasa ne a ce mata haɗaɗɗun ƙasashen America, jihohi 50 suka haɗu suka. To su wannan ƙasar ita take da kuma na Umamul Muttahida ma, United Nation. To su da sai kuma sai su ce su suka ce sun yarda da Isra'ila matsayin ƙasa. In kuma an ce a tsinewa Isra'ila sai su hau kujerar naki.
To kaga yanzu wa ke kare su kenan? US, UN. Wanda su yau suke ƙarfafa su da dukiya da kuma makamai. Aka ce ainihin gaskiyar magana ma Isra'ila ba ƙasa ba ce. Gaskiyar magana. Domin duk ta saba duk ƙa'idan ƙasashe. Yanzu da wata ƙasa za ta sami wani tsibiri a doron ruwa. Tsibirin kuma ba itatuwa, ba komi, sai ta je ta aje sojojinta a wurin. Sai ta riƙa kai masu ruwa da abinci da duk abin da suke buƙata. To yanzu sun zama ƙasan kansu. To haka Isra'ila suke. An kafa, an je an kafa, an ƙwace ƙasan al'umma na Falasɗina, an kafa ƙasa, ana kai musu komi. Ana yi a ƙasa akan ce tana da inflation. Mutane ba su ma'anar inflation ba, suna ce mishi hauhawar farashi. Amma shi ne za su iya ganewa, amma wanda suka karanta economics sun san ma'anar inflation. Wanda suka karanta tattalin arziki sun san cewa ba tashin farashi ne inflation ba. Inflation abin da yake nufi shine ainihin ga kuɗi mai yawa a hannun mutane, ga ba kayan da za su siya. A economics kenan. Saboda mutane a wani lokacin zaka komi ya yi tsadan gaske. Kamar yadda Najeriya ɗin nan, kuɗin da ake siyan mota shekaru 30 da suka wuce, yanzu shi ake sai dai ko in burodi za a siya. Domin ainihin sabuwar mota gau shekara 30 da suka wuce, sabuwa gau, naira 1,800. Sabuwa gau. Babur kuwa akwai na naira 120. Sabo gau. To yanzu da naira 120 zai sai maka mene? Sai dai burodi. Yawa. Shi ko 1,800, in uwar gida ta ce a kawo na cefane, ka ba ta 1,800, za su ce to me za a yi? Naman nawa? Kaza shi ke ne, amma a shekara ta kuɗin mota kenan sabuwa gau. To wannan kaga ga kuɗi mai yawa amma ba kayan siye. To shi ake ce, to Isra'ila ta fi kowa inflation a duk duniya. Duk ana so an cewa inflation ɗin za ka san ce 10% su ta kuka. Mai 4% ma su ta kuka. 10% su ta kuka. To na Isra'ila 200 har 300. Duk gaba ɗayan arzikin ana kawo daga wajen. Komai ana musu. Komai da komai da ka sani ana musu. Ba su suna cewa suna ba su da komai ba wanda yake America ta yi musu da sauran ƙasashen duniya. Komai ana musu. San wannan kawai ba wani ba ƙasa ba ce illa camp of terrorists. Ainihin sansanin 'yan ta'adda ne kawai aka je aka kafa. Ana kai musu komai, suna ta'addanci, ba su da aikin komai banda sheƙar da jini. Kulli yaumin rana ba ta fitowa ta faɗa ba su sheƙar da jini aƙalla guda ba. Kullum duk ranar duniya tun da suka kafa ƙasar, tun ma kafin su kafa, sheƙar da jini ne kawai. To inda wani abin da suke sai ta'addanci, amma sai su juya su ce su kira kowa ɗan ta'adda. To yanzu kaga hablin minan nasi, kaga su wa'annan ƙasashen da suke taimaka musu, suke musu kuma da kuma su ne kaga hablin minan nasi. Yanzu kaga ce suna da wani ɗaukaka, da za a ce wa'annan ƙasashe rana ɗaya za su ɗage, gaba ɗaya za su watse, za su watse. Saboda komai ba za ka samu ba. Nan ana ma mutane kamfen, wai su mutane ko wa'annan mutane komai suka taɓa wai zinari yake zama, wai sun iya noma. Wai har sun zo suna taimaka ma Najeriya wai ta yi noma. To da can su suke ce da mu, wai za su taimaka mana mu yi noma. Mutane wawaye suna zuwa ko suka kashe komai da komai. Za su zo ne kawai su lalata muku komai da komai. In suka zo kuma wani za su zo za su ba ƙasar nan taimakawa wajen tsaro. To shine kaga tashe-tashen bamamai da su sami mutum su yi masa allura, su ɗaura mashi bel, su tunkuɗa shi wani, su matsa remote, su ce ɗan ƙunar baƙin wake. Duk abin da suka daɗe suna yi a can kenan, shi suka kawo wani. Duk bama baman nan da suke tashi duk Isra'ila. Su gwansu yake ce mana hatta rigima tsakanin makiyaya da manoma da hannun Isra'ila ce. Duk wata masifa da ka ji.
Ko da ka ga Bafulatani da mai gona suna faɗa, to Isra'ila tana da hannu. In ka sai ka biya me asali, zaka ga Isra'ila sai da ta kutsa ta je ta ci ta ingiza wani. Kowane masiba zaka ga tana da hannu a ciki. To inda duk ka gansu bi hablin minallahi ne wa hablin minan nas. In amma idan da musulunci, daular musulunci zai kafu, to fa za a kare su da sharaɗin ba za su yi wa'annan ɓarnace ɓarnacen ba. To shine hablin min Allah, hablin minan nasu kuma a wani wuri sai dai da yarjejeniya. Walau takhallat anha yawman wahidan lam yakul laha aynun wala athar. Da za a ce rana ɗaya Wilayatul Muttahida za ta ce za ta age hannunta ga Isra'ila, zai zama ba ta sam, ba ta wani sam, an gama, rana ɗaya rak. To kaga ƙasa kenan, haka ake ƙasa. To kaga hablin minan nasu kenan. To haka kuma duk inda ka gan shi a ko ina kariya ake bashi. To wannan ɗaukaka ne, izza ne ko zilla tsakani ga Allah? Zilla ne ko izza? Ina tambaya ne. Wannan zilla ne ko da gani. To sannan kuma Allah ta'ala sake cewa wa durbat, kafin nan, wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma da fushin Allah. Wato sun da can Allah ta'ala ya musu baiwoyi da yawan gaske, sai suka juya ba shi kuma sai Allah ta'ala ya fushi da su, don sun komo da fushin Allah. Sai suna ta tunƙaho da baiwoyin da aka yi masu a da, alhali kuma yanayin ya sake. Lokacin da aka tsallake da ku da ruwa, aka dara kogi, albarkacin menene? Ko ba ku lura cewa akwai Musa cikin ku ba da Harun, annabawan Allah? Ba ku kuma ta goma shi aka yi muku ba sakamakon daɗewar da kuka yi ƙarƙashin ƙangi. Musa ya zo ya tsamar da ku daga wannan ƙangi ɗin. To da aka, saboda haka albarkacin wannan aka tsamar da ku, ba domin jinin ku ba ne. To da aka tsamar da su kuma, da aka tsamar da su ɗin, an tsamar har da kowa da kowa. Sai suka kira, suna kiransu su ne sunan su wai Abraniya, daga ubur, abara, ma'ana ya shallake, shallakawa sunan su. Sun shallake ruwa, sun hau ta kan ruwa, don ubur yana bi, yana nufi ta kan ruwa. An kawo kan jirgin ruwa ka tsallake abu, to shi ka abarta, an aka ce abaral bahar. To su daga nan suka kira kansu Abraniyawa, ana ce musu Abraniyawa. Shine Hebrew, kalmar Hebrew din daga abara ne, wato wai tsallake ruwan nan. Da sai kai shallakakken da kai zaka, su ne wai shallakawa, an shallake ruwa da su, an dara ruwa suka fita. Na'am, an yi hakan, an yi haka nan sakamakon mene? Saboda jininku ya fi kowanne? A'a, saboda Allah ya turo annabi, ya saukar masa da littafi, ya ba shi shirya. An maku haka nan ne ta goma shi saboda Allah ta'ala ya ba ku wani aiki na musamman, don haka yakan mu bayan da ya so. To a ciki akwai muminai, akwai mutane, akwai kuma wanda suke ba mutanen kirki. Don a cikin wannan tsallake ruwan a nan aka tsallake da Samiri, aka tsallake da Bal'am. An ce Samiri ma a lokacin da ake tsallake ruwan ne ai ya ga wani wuri ƙasa na motsi, sai ya ce wani ne, ashe mala'ika Jibril ne ya bi ta wurin. Duk inda ya taka dokinsa ya taka, an ce dokinsa ne. Duk inda ya taka sai ya ga wurin na motsi. Shi Samiri sai ya lura cewa wurin yana motsi, sai ya ga ƙasa amma tana motsi, tana da rai kenan. Sai ya ɗiba ya ce wannan wata rana zai amfani, sai ya zuba a wani abin. To shine da ya yi wannan ɗan maraƙin ai ya zo ya saka a ciki, sai yana wawa, sai suka ce, sai ce to ga ubangijin. To ka gani, kaga har da shi aka tsallake, amma kaga shi shaidani ne. To kuma an tsallake da Bal'am ɗan Ba'ura, shi ma kaga da ƙarshe yayi mummunan ƙarshe. An tsallake da mutane da daman gaske daga ƙarshe suka yi mummunan ƙarshe, suka yi faɗa da Musa ɗin. To kaga ba an tsallake da duk cika, an ce duk cikan su zaɓaɓɓu ne ba, amma akwai zaɓaɓɓu a cikinsu. Saboda haka wanda yake lalatacce a cikinsu ya ci albarkacin mutumin kirki. To haka kuma al'amarin yake.
To sai ya zama sai suka ce duk an ce da ke to aka aiko annabawa daban-daban suka yi ta kashewa, amma sai suna cewa su jikokin annabawa ne. Na'am, akwai jikokin ko jikokin, amma ainihin an aiko annabi an ci an koshi ne shi da mutane, in suka ga bai musu ba sai su kashe. To shi ne nan magana. To sai yanzu sai suka komo kafin wannan manzon ya bayyana ba su da addini sam, ban da kabilanci, addinin ya riga ya ɓace. Kamar yadda aya ta gaba ta ce illa qalilan, don Allah ta'ala a bisa adalci ba a ce musu duk cikansu ba, an ce laisu sawa ta aya ta gaba. Sai illa qalilan suka yi tamassuki da addini daidai gwargwado yadda yake hannunsu, amma da yawa mafi yawansu sai dai tunƙaho kawai da cewa su kabila kaza ne, su zaɓaɓɓun Allah ne, su ne fa wanda Allah ya shallake ruwa da su, yamma dara ruwan ba ta jirgin ruwa suka dara suka wuce, su ne kuma aka turo annabawa da ya ce su ne masu kaza, su ne masu kaza, shi ke sai tunƙaho. Ko fatiha ba su iya karantawa ba, sai tunƙaho, su ne kaza, su ne kaza. Idan kai ɗan malam ne amma baka iya fatiha ba, to yaya ka isa kai tunƙaho na fankan fayo? To ka zo to irin su suna cikin ƙaho, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, amma kuma sun saki hanya. Shine ba'u bi ghadabi min Allah, sun komo da fushin Allah. Da yanzu Allah yana fushi da su. Wancan na farko da suke tunƙaho da su, su ne zababban Allah wanda Allah ke so. To ku kuma yanzu kun koma kun fanɗare, kun sami fushin Allah, duk kuna na zababbun, wai duk da na farkon duk ɗaya ne? Ina akwai wani wuri ma da Allah ke cewa wa ba'u bi ghadabin ala ghadab, bayan fushin ma suka ƙara wa'ansu abubuwa kuma aka yi dama an yi fushi da su, kuma aka turo manzo suka iman da shi, suka nemi kashe shi, suka fushi kan fushi. Wa durbat alaihimul maskana. To da maskana da zilla duk kusan ɗaya ne, kaskanci muke cewa zilla kaskanci, maskana makaskanci, wa suka zo walakanci, walakanci. To maskana mana an buga musu kuma walakanci, da kaskanci da walakanci ai kaga sun kama ko nan a nufin ba su da matsayi, wannan kuma suna ana a walakanci, ga suna an kuma buga musu walakanci. To a jiya, a shekarun jiya kai da yake jiya ba mai tafsiri, na karanto mana wani bayan da wannan yake cewa a cikin manatika ma'abuta mantiki suna cewa duk wanda ya yi zafara da laifi to bai zafara ba, wanda ya nasara da mummunan aiki. Kun san akwai wani irin ra'ayi da ya shahara yanzu, ana kiran shi da sunan wani mutum wai shi Machiavelli, wani marubuci ba Italiya, yana da wa'insu ra'ayoyin siyasa wanda yake galiba siyasan yamma shi suka ɗoro a kai. Ban sani ba, kila ba Isra'ili ne. Shi yana cewa ainihin in buri ya cika to ya ba a damu ba ko ta wata hanya ka bi. Wato in kana son ka zama mai kuɗi alal misali, to kana iya yin komai don kai kuɗi, ko da za ka karkashe mutane ne, ka yi sata, kai ka zo dai kai kuɗin buƙata ta biya. In wato ainihin samun biyan buƙata ya mai da hanyar da aka bi daidai. Wato hanyar da aka cimma buri ya zama daidai in dai an cimma buri. In kana hankoran abu, in dai ka kai ga wannan, to shike ta ya ka bi duk yadda ka to shi ko addini yana da ka'ida, mutunci ma na da ka'ida, ko baka san addini ba. Yana idan mutum ya yi yana ya zama mai kuɗi misali, amma mutane suna ganin cewa asalin kuɗin sata yayi, kaga zai zama yana da kuɗi amma bai da mutunci. Mutane suna kallon su ne kawai. In an ya wuce an ce ga cif mai kuɗi, cif ɓarawo ne. To kaga a nan yayi kuɗi amma kun ba su ganin shi da mutunci. Haka zalika ma shugabanci, mutum yana iya ta kowane hali ya zama shugaba, amma mutane kuma sai ya zama su ba su ganin shi da girma. Kuma tarihi zai hukunta shi nan gaba, ana ambaton shi sai kaga ana mashi ana ambaton zargi. To amma su da har yanzu yammacin duniya suna ganin in dai zaka kai ga matsayi to su kai gwarzo ne. Wannan na taɓa jin suna bayanin wannan na makaranta ne dangane da Genghis Khan. Suka ce wai da ba dun shi genius ba ne, wai genius, wai da bai iya kafa babban daula ba wanda ya ci kusan rabin duniya. To Genghis Khan a yadda aka nuna na tarihinsa, Bai iya rubuta sunansa ba, kuma ba ya son rubutu. Ba ya taɓa ganin littafi ce mai yawanci burgar, ba ya son littafi. Sheƙar da jini kawai ta yi. In ya kama gari sai ya ce a kashe kowa da kowa, a samu kawai wanda suka iya leburanci ne, a ce wa ya iya ƙira, a ciro shi, wa ya iya saƙa, wa ya iya sassaƙa, sauran duk a yanka su. Kuma in aka ci gari sai a ce kar a bar tobali akan tobali. In ya je ya rutsa da gari, sai ya rutsa da garin. Ya yi ma birnin Beijing, wannan birnin Sin na yanzu, ya rutsa da su sai da suka rasa abinci. Sannan aka ce da rauni ya rauni, ba abinci, ya ce sa mutu da yunwa. Sannan da suka fito da cewa ko ta halin yaya za su kwaci kansu, ya kashe su, ya ƙona garin. Aka ce wata da watanni garin ya yana cin wuta, ba a bar tobali akan tobali ba, komai ake kashewa. Mutanen birni haka ma jikansa Holako ya riƙa yi. In ya je gari sai ya ce duk 'yan birni a kashe su, saboda ɗan birni zai tada matsala, a bar ɗan ƙauye kawai wanda zai noma. Amma duk birni aka je, kowa da kowa za a kashe, maza da mata da yara. To don Allah, genius kenan? Na'am, ya kafa daula faɗin gaske da wannan hanya, saboda duk garin da ya ci zai rubuta garin ne. To sai suka ce genius, wai da ba don yana da hazaƙa ba, ya za a yi kafa wannan daula? To su a wurin su algaya tubarrul wasila, wato abin da ake hankoro an cimma, ba a damuwa ta ina aka bi, ya zama daidai. Yanzu ina amfanin ka kafa daula amma ka rubda mutane miliyoyi, ka halaka dukiyoyi? Su a wurin su tunda dai ka kai ga matsayin shi kenan. Gwarzo shine wanda zai bi ta hanyar da ya dace ya kai babban matsayi. Gwarzo ke ya bi ta hanyar da ta dace bisa ƙa'ida har ya kai ga babban matsayi. Idan mutum ya yi karatu, ya yi fada hankalin dare har ya ci jarabawoyi, har ya sami certificate, ya kuma gwada shi ya yi karatu ta hanyar rubuta ilimi da koyar da ilimi, to mai ilimi kenan. Wanda ko ya zaga ta bayan fage ya saci certificate, ya zo ce shi doctor, ya nuna doktawa ne, nan ko sata na sata ne. To kaga shi wannan yanzu misali shi ma doctor ne, malami kenan, mai ilimi kenan. Ina ilimi alhali an saci certificate ne? To su ko a wajen su da zaka sato certificate yayi daidai, sai ka zama professor kawai. Ga certificate din sata. Ta kowane hali in ka bi ka sami mukami, su a wurin su yayi daidai. Wannan shine kuma ra'ayin su har yanzu zaka ga suna da irin wannan. To su wayannan da suke, mun ji kun kafa ƙasa, amma ta yaya kuka kafa ƙasa, kuma ya ƙasan take? Wannan algaya tubarur wasila, end justify the means. To shine kamar aƙida ce a wurin su. Kaga shi Machiavelli yana da littattafai da ya rubuta kan ra'ayoyinsu, kuma kamar siyasan yammacin duniya duk ra'ayin shi suke bi. Yana da wani littafi, Prince sunan littafi. Za ga ibarori masu ban al'ajabi, amma kuma a kusan siyasan yammacin duniya akan wannan ya ɗoru, akan cewa kawai komai za a iya. Daga ciki za ka ga a ciki ya nuna cewa ba a kyauta, saboda duk da ka ba ka in ka ga suna yi wannan cewa ba a kyauta sai domin a sami wata biyan buƙata. Kaga su ba su san wani abu sadaka ba. Mu kaga muna bayarwa saboda Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To su a wurin su duk lokacin da sarki ya ba da wani abu, ya bayar ne saboda ya sami biyan buƙata. Ba ka ba kada sarki kuskure ya bayar da wani abu sai ya san ribar da zai ci. Cikin wannan littafi nasa Prince yake nuna yadda dabarorin mulki. To kuma kusan da yammacin duniya kamar shine kawai aƙidar su na mulki kawai. Komai ko ka ga sun maka wani abu, ba fa suna son ka ba ne. Kaga suna wani suna ce mashi wai taimako ko ba wani taimakon da suke maka. In sun baka, kaga sun baka naira 1 suna dariya, gashi sun baka gudunmawar naira, sun sace maka 1000 ne, sai su yi maka basha da daga naira nan ko ya sace maka 1000 a ta wata hanya. To shine duk inda kaga sun je suna da unwanin taimako, sata suke. Kaga nan ma suna taimakon mu. Kaga shi yasa duk muka talauci, muke ta fama da mabamai da tashin bamamai, duk taimakon Isra'ila ne da Amerika.
Muke ta fama da talauci, muna da dukiya, mutanen ƙasa na fama da talauci. Duk taimakon Amerika ne da Isra'ila, duk taimako suke ta mana. Kaga suna ta taimaka mana wajen magance ta'addanci, amma kaga inda take zaman bama bamai na ta tashi, an ta kashe mutane, duk su ne aikin su. To a cikin Nahjul Balagha kuma ya ce idza kanat wasilatu, wannan ba Nahjul Balagan ya faɗa, Sheikh Muhammad Abdu ya faɗa yana a sharhin Nahjul Balagha, ya ce idza kanat alwasilatu lidhafrika bi hasmika rukub ithmin wa iqtiraf ma'siya fa innaka lam tadhhar haythu zafarat bika al-ma'siya. Yawa, idan ya zama nasararka ta hanyar aikata laifuka ne, miyagun ayyuka, jarima, crime, ta hanyar laifuka ne kai nasara, la'alla ka zama shugaban ƙasa ne, ko ka ci zaɓe, ko ka zama manaja, ko ka kamar misali ka kawar da manaja ta wata hanya ka zama manaja. Wanzan wasu na karɓar mukami sai a kawar da wani, wani ya hau, ko kuma a yi wani abu dai ta wata hanya, in ta hanyar crime ne, jarima ka aikata ka sami matsayi, to ba ka yi nasara ba saboda jarima ɗin wannan laifin ne nasara a kanka. Kaga bai kai nasara ba ke, tunda jarima ta yi nasara a kanka, kai criminal ne yanzu. Ko da za a ce maka kai matsayi ka samu, ko kwamanda aka ce maka, ko manaja aka ce maka, ko rector, ko VC, ko kowane mukami ne, amma ya zama ta hanyar crime ka samu, bribery ne, ko kisan kai ne, ko murɗiya ne, ko ƙarya ne, ko munakisha ne, ko wace hanya dai ka sami wannan, to yanzu wannan abin da ka aikata shi ya nasara a kanka, ba kai kai nasara ba. Kila mutum ba zai gane wannan ba sai idan na farko sai an je kiyama ya gane. In ma bai da kiyaman ba akwai ta, in ma kuma bai da akwai kiyama ba, ai abin ai tarihi yakan zo daga baya. Yanzu duk muna magana dangane da waɗanda da suka wuce, duk saka ga ana hukumta su. Hatta mutanen da ake ganin sun ɗauki babban matsayi sai ga an musu hukuncin miyagun ayyukansu. Yanzu duk lokacin da muka tun aka ambaci Fir'auna, wani ambato ake mishi na yabo? Amma kaga yayi mulki ai, ko ba yayi mulki ba? Amma kaga yanzu ana ambaton shi da mummunan kama ne. Haka duk miyagun da suka wuce duk ana hukunta su da kuma kafin ƙarshen Fir'auna sai da ya ga mummunan ƙarshen da ya yi. Sannan kuma daga baya abin da ya biyo baya bai taɓa ganin Fir'auna a matsayin abin da ya daidai ba. Haka kuma yake har yanzu. Da Fir'aunawa yanzu na yanzu za su koyi darasi, da su ma ba su maimaita kuskuren da ya yi ba. Domin in ainihin kai nasara ta hanyar wannan, to ina ga cika ku da surutu. Abin da ke ƙoƙarin nuna cewa shine su wa'annan mutane su irin aikin su kenan. Da jiya da yau, yayin saukar Alƙur'anin nan da kuma yanzu ma, lokacin da aka saukar da Alƙur'anin nan, su sun ɗauka yadda suka sami wannan dukiya, ko ina suka je su ne manya-manyan 'yan kasuwa, suke da iko da kasuwanci da sauransu, kuma sun ƙabilantar da addininsu ya zama ƙabila, suna cewa sun fi kowa sauran mutane, an halicce su ma don su bauta musu. Sun ɗauka shi ne ɗaukaka, kuma suna jiran wannan manzon da zai zo na ƙarshe su bi shi su mallaki duniya. Sai gashi ya zo da addini sahihi, ba ƙabilanci a ciki, sai suka ce ba su ba. Gadaban ala gadab ke. To wannan sai Allah ta'ala ya faɗi me yasa suka samu wannan, suka koma da wannan mummunan matsayi. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya bighayri haqq. Wannan zalika ɗin nan ibara yana komawa ga mene? Yana komawa ga ainihin wannan abubuwan da aka ambata na cewa duribat alaihim dhilla, ba'u bi ghadabin min Allah, duribat alaihim maskana. Wannan duk dalili saboda sun kasance suna kafircewa ne da ayoyin Allah, suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba. Zalika har wala da haƙƙi da akan wannan komawa da suka yi da wannan matsayi da aka bi annahum kanu zalika bima asaw wa kanu ya'tadu, saboda saɓon da suka kai da kuma shishigin da suke. Nan ne mai shirin yana cewa ma za ruwaita ma duna fi tughyan, ba su gushe ba ma har yanzu Har yanzu da ɗinsu ke ba su gushe ba, sun zarce a kan ɗuguyani. Ɗuguyani yana nufin ɗagawa, ainihin girman kai kenan, mutum ya ji shi ne kawai a sama ta kowane hali, ko ta halin yaya, sai dai ya ɓarna. Ɗuguyani kuma yana zama da ɗagawa ɗin ya kai shi ya zama ɓarna. La li shay'in illa bil udwani min haythu huwa udwan. Su ne kawai suke ta'addanci saboda ta'addanci ƙashin kansa. Shi udwanin ya zama su tamkar addini za mu ce mishi, tunda ya zama jikinsu. Shi haka kawai, shi bai Isra'ila bai kan so ya zama ya ga ana zaman lafiya ba. Da ya wuce wannan, kamar da kuma da kisan wannan Ishas bin Qais ɗin nan, da ya wuce sai ya ga Aus da Hazar ana fira ana dariya. Sai bakin ciki, sai ce to yadda za a yi, tura wani, je ka zauna inda suke fira ɗin nan, sai ka sauko masu maganan yawmul ba'ath. Ya sai ko ya sauko, sai wuri ya mutsu. To kaga yanzu wannan me yasa yayi wannan? Kawai shi udwani saboda udwani. Su yanzu haka sifan su kenan, terrorist for the sake of terrorism. Su terrorist ne for the sake of terrorism. Inda suka ji haka kawai suna ke haka kawai ana zuwa ce an daɗe ba ana zaune lafiya. Wannan wani rahoton muka na asu muka gani cewa suka ce an Zaria an fi kowa ko ina zaman lafiya, ya kamata ya wannan, sai ko aka zo aka tada ba. Haka kawai a ce kawai shiru wannan, ko kuma ya zo ya ga ana ta hada-hada kasuwa, zai su ji yatsa shedan wala suna an harkoki kasuwa lafiya lau, kaga ana ta yanzu nan zai koma shirya muguntan da zai duk komai ya mutsu, sai ya dariya. An ce wa Iblis haka yake, shi yakan so ya abu ne ya dariya, sai ya je in ya ga ana wasa ana dararraku, sai ce sai kun yi kuka, sai ya jeho abin kuka a tarwatsa, sai ya kai kyal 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 kyal, sai ya ga wani mutum yana lafiyansa da zan haƙa rami ya karya kafa, in ya je samu ya faɗa ya karya kyal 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 kyal, an zo ana ɗore yana washe kyal kyal kyal, sai ta dariya. Sai shi da ya mugunta, sai da ya karya, sai ya ga wannan gashi lafiyar shi lau, yana cin abinci, a ji a ɗan zuba mashi ɗan guba ya kama ci, in ya kama aikin kenan. Shi ɗan yana yawa ba yi da wani aiki illa ko ina ya shirya mugunta ya koma ya dariya. To su wa'annan mutane na kai ni ban ga bambanci tsakanin su da Iblis ba, duk irin su ɗaya. Su haka nan kawai. An ce wani da ya zo ƙasar nan da ya ɗan kewaya haka waɗansu jihohin arewa, sai ya fashe da kuka, wai arziki, ya ga arziki mai yawa, sai kuka ya fashe da shi rurus, duk ko ina da arziki ana. Kaga sai ce to yadda za a yi, ya za a yi kenan arzikin noma, ya za a yi ne a kawo fitina, sai suka suna taimaka mana noma. Ka gani? Su sukan so ne da za ga wani abin kirki zai ce kai ya kai ya kai, a san yadda za a yi a raba su da wani. To su ne masu uduwa ne saboda uduwa ne. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu. Aka kamar wannan an sake maimaita ne. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu. Wannan in ma ya inda zaka ce to me yasa aka ta maimaita magana, sai a ce an maimaita ne saboda ainihin a ƙarfafa magana kan cewa su waɗannan mutane ba wani abu tare da su. Wannan mai shi ina karanta muku shi mai shi yana cewa in dalla hadha at-takrar wa at-tawkid ala shay fa innahu yadullu ala anna al-yahuda la shay'a fihim wa indahum illa al-jara'im wal ma'asi. In ma wannan abin ya nuna wani abu, to ya nuna su waɗannan mutane ba wani abu a cikin su in banda jara'im, jarimomi, crime da atham, laifuka, zunubai. Shi ba su da wani abu, kuma aikin kenan, duk wanda ya hulɗa da su ya san da wannan.
Wani mai ya ce wa ƙala ƙa'ilu idza talata wa adnabta fi tafsiril kashifi fi rada'il al-yahud wa mathalibihim wa nasiya anna ufassira ayi dhikri ayi dhikri Hakim walau ta'ammalna qalilan la ra'a anna awjazatin qasarat fi dhalik. Yace wani mai faɗi yake cewa inda za ka yi tsananta bincike da yaye wannan abin da Alkur'ani ya faɗa dangane da rada'ila da wato irin miyagun ayyuka da munanan abubuwa na wayannan mutane, to ainihin ya ce to ba yadda za a yi wani tafsiri ya iya fassara wayannan ayoyi masu hikima ya warware irin miyagun ayyukansu, sai dai kawai ya ba da ɗan abin da zai iya faɗa. Za ka su sun san Alkur'ani sai ya faɗe su ne yadda an tsitsine musu ba a mahalli daban-daban Allah ya tsine musu. To kuma shi da abin tsinan ne ke shi kenan zuciyar ta riga ta bushe, banda barna ba zai komi ba. Kamar yadda Iblis da aka tsine masa ya ce to sai ko ya ɗibi mutane sun raka shi wuta. Kamar yadda Bal'am ɗan Ba'ura da ya ga harshensa ya dalalo kamar maciji, sai ya ce musu to ya yi fasaha hasarar lahirarsa. Ya ce yanzu ba sauran abin da ya rage masa illa ya shirya makirci, shine ya kitsa masa aje a yi barna iri kaza iri kaza ne don Allah sai ya fushi da wayannan. To haka mutanen suke kullum suna tunanin cewa wayannan mutane suna kan addini na gaskiya, idan ba muka yarda muka yi faɗa da su za su yi mana ne. Ai ƙoƙari ne a kutsa ɓata addinin nasu, a shigar musu da waɗansu irin ra'ayoyi a cikin addini, a gurɓata addini, a sa su ta yadda za a sa su su saɓa wa Allah a matsayin suna yin abin kirki. In suka yi haka nan sai Allah ya fushi da su. In Allah ya fushi da su mun zama ɗaya, muka kwama sai ma mu yi musu, tunda duk Allah ya fushi da mu gaba ɗaya. Za ce eh haka za a kutsa ne. To wannan banda ibilisanci menene? Sifan su kenan, kuma har yanzu su haka suke. Wanda zai ga annabi ya zo masa da gaskiya ya kashe annabi, ba don komai ba sai domin ya tabbatar da cewa wannan annabin ya gane. Ai sun san Isa sarai, sun gane Isa sarai ya zo masa da gaskiya ne. Suka malaman su a ɓoye ba a fili ba, a tsakankanin suka ce wannan Isa in aka daka tasa za a koma a bi addini ne tsintsa irin na Annabi Musa. To in aka yi haka nan, ta ai mun rasa matsayin mu kenan, me za mu ci? Ci to ya za a yi? Jama'a kuma sai yana suna ta ƙara yarda da shi, sai a kashe shi kawai. To wannan shine da abu nasu har yanzu. Ya za a yi ne? A bashi, idan wani ya ɗago yana da'awa sai a ce a bashi hanci, na ka bashi rahawa ya sha ya ci to ya namu ne. Idan kuwa bai ci ba a ce a kawar da shi, zai mana tsiya. Ya riƙe Allah ƙanƙan, wallahi in ba kai shi akai ba za a yi nasara. Shikenan, ko dai a ja shi a jika ya zama nasu ko kuma a kawar da shi. To ɗayan biyu. To magana ta gaba, wannan kamar na ɗan ƙara mana sharhi ne kan duk mun karanta wannan a karatun baya, nafsar karatu ne na ɗan ƙara bayani kaɗan. To sai Allah ta'ala ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika min as-salihin. Adalci irin Allah ta'ala.
Ya ce to ba duk ɗaya suke ba. Ko da aka yi ta cewa Yahudu, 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 yanzu muna kalmomin zamani muna bambance tsakanin Yahudawa da Sahayina, saboda akwai waɗansu ba'arin Yahudawa da suka tsaya tsayin daka akan cewa lallai su abin da waɗansu suke yi ba da sunan addininsu ba ne. Al misali, a ciki ko jiya mutum ya ko da irin intanet nan mutum ya duba, zai ga ainihin ranar Ƙudus da aka yi na duniya, zai ga a birnin London, zai ga waɗansu malaman Yahudawa da shiga irin na malamansu, irin malfaɗin nan, sun rubuta cewa abin da Isra'ila take ba da yawon addininmu ba ne. A cikin falaka ɗin ba addininmu ba ne. Kuna cewa Isra'ila muguwa ce mai jarima, criminal yana ce ba addininmu take bi ba. Suna ta ƙoƙarin duk suna nuna cewa da Yahudanci daban, Zionism daban. Yawa. Saboda haka kaga wannan sun shiga cikin jimlar wanda zamu ce musu laisu sawa'a. Suna da wata ƙungiya a yaren su suna ce musu ko Neturei Karta, yana nufin ba da sunana ba, amma suna ce Neturei Karta ɗin da sai su mashi abbreviation NK NK a da yaran su dai, wato ni ba da sunana bane, wato abinda waɗannan jarimomi da ake da sunan Yahudu su ba da sunan su bane. To kaga sun shiga jimlan wanda su wa'annan ganin akwai su ko da sun karanta. Shi yasa muna magana dangane da Yahudu sai mun masa adalci, mun ce ba fa ɗaya suke ba duka. Idan muka ji mun ce Yahudu sun kaza, sun kaza, sun kaza, muna nufin wa'annan masu laifin, ba muna nufin duk Yahudu ba. Kuma kamar yadda nake bayani a shekarun da nake cewa, to mu ba muna faɗa da addinin wani ne ko ƙabilan wani ba. In ka ji mun ce mutum ya yi kaza, ya abu ba daidai ba, mun ce ya yi ba daidai ba, ba muna zagin wani ne ba ne, ba kuma ko jinin wani ne ko addinin wani ba. In dai addini ma a wurin mu addini ƙwara ɗaya ne, kuma Allah ne ya aiko annabawa, Allah shi ya aiko Musa da Isa, kuma addini ya aka so da shi sahihi. In ka ji mun ce ba Yahudi ya bai kaza, mun bana faɗin a yi abin da ya ba daidai ba. Mun san wannan abin da ya ba daidai bai da dangantaka da Musa, bai da dangantaka da Taura. In ka ji mun ce Kirista ya yi abu kaza kaza, to ba muna nufin ya yi Kiristancin muka zaga ba ko Isa ba. Mun san abin nan da ya yi wanda yake ba daidai ba, ba shine ra'ayin Isa ba, kuma shine addini da Isa ya zo da shi ba, shine kuma Linjila ba. Saboda haka kazalika in kuma ka lura da mu, to har ma musulmi ma shi ma in yayi ba daidai ba muna cewa ba yi daidai ba, amma ba musulunci ne ba yayi ba daidai ba. Su ka san makiya su duk wani mummuna abu suna jingina ma addinin musulunci ne. To amma ba musu hakan, mu ma ba musu wannan rashin adalci. Duk wani mummuna abu sai su jingina ma addini. Idan aka sami wani mutum shi musulmi ne sai ya je ta'addanci, to tambaya, musulmi suka yi ta'addanci kenan? Idan sunansa Garba ne, waye ta'addanci? Garba, Garba ɗan ta'adda. Ba kuma sai a ɗauka a ce ai tun da Garba sunan musulmi ne duk musulmi ne suka yi. In haka nan ne, idan aka kama ɗan fashi sai aka ce a sunanka, ya ce Adebayo, sai mu ce a ashe Yarbawa ɗan fashi. Ai kaga rashin adalci, Adebayo ne da ya je fashi. Idan aka kama Okeke sai a ce a Ibo ne, sai mu ce Okeke ne yayi. To in aka sami Balafa sai a ce Bahaushe ne ko Tanko, ce mai sunan kai ce Tanko, to a ce Hausawa suka yi. Idan aka samu mutum ya yi fashi, sunansa mene? Ko gaya mini. Dan fashi. Yauwa, ba sunansa Bahaushe ba, ba sunansa ba Fulatani ba, ba sunansa Bayarbe, ba sunansa Ibo ba, ba kuma sunansa Kirista ba ne, ba sunansa Musulmi ba ne. Saboda ainihin waɗannan ƙabilolin ba su ne fashi ba, kuma waɗannan addinan ba su ne fashi ba. Wannan rashin adalcin da mu aka mana, kowane mummunan abu kun ba sa jingina abin kirki ya zo ga musulmi da musulunci, sai abin tsiya kawai saboda ƙiyayya. To mu ba mu wannan rashin adalcin. Ko da muka ce Yahudu, to ba muna nufin duk, ba muna nufin Yahudanci ba ne, muna nufin wasunsu ne suke haka. Inda akwai mai adalci ko ƙwara ɗaya ne sai mun fidda shi.
To kaga nan aya ma ƙarar ta ce laisu sawa'a, ba duk ɗaya suke ba. Kar ka ce an ce Yahudu sun kaza sai ka ce duk Yahudu ne. To nake ce muka a ibaran zamani yanzu, ban san ko da Hausa za mu iya ba, muna ce ma wa'annan sahayina, ko a ce a duk magana cewa sahayina, sahiyoniya, don ideology ne sahayoniya suka kirkiro, ba addini ba ne. Zionism ke. Zionism ba addini ba ne, ideology ne, da shi aka kafa Isra'ila. Ba da, amma su sukan zo a jingi a ce masu wannan addinin Yahudu ne. Ce addinin Yahudu abin da Musa ya zo da shi kenan wanda ke cikin Attaura. Wannan ko babu kirkiran Isra'ila a ciki. Kafa Isra'ila da kuke da shi ne da kuke ra'ayi ne da kuka kirkiro, sunan shi Sahayoniya. Shi Sahayoniya kun ba shine Yahudiya ba. To su wa'annan, su Yahuda abin da suke cewa kenan, su addinin su an ɗauka ne aka je aka ana mummunan aiki da sunan addinin su, amma ba addinin su ba. Kamar yadda musulmi suke cewa, sawa'an suke cewa masu ta'addancin nan da sunan musulunci ba da su, ba ruwan musulunci da abin da suke. Su kuma makiya suna cewa ai dama addinin su ne ya ce musu su. Alhali ma yanzu mun shafin duk wa'annan ta'addancin da ake yi, ko da an yi shi da sunan addinin musulunci, su wa'annan sahayoniyawan ne su a bayan abin. Duk ƙungiyoyin wannan ikwayon wannan wani shugaban ƙasa ma ya bayyana ƙarara a firar da 'yan jaridu, ya ce duk wa'annan ƙungiyoyin na ta'addanci ɗin, sawa'un ISIS ne, ICLL ne, menene, Al-Shabab ne, Boko Haram ne, ya ce duk da Mossad da CIA ne suka ƙirƙiro, duk suna bayan Mossad da CIA suka ƙirƙiro, su kuma suke gudanar da su. Duk ƙungiyoyin, amma su da kansu kuma ba ma wai an ba, su ma kansu sun faɗa, suka ce su ba za su tura ma'aikatansu su yi hasaran nasu ko ɗaya ba, za su yi amfani da musulmi ne wajen yaƙan musulmi. To kaga za su yi, su ne suke abin su, su in ta'addancin su suke su jingina ma addini. Don ba wani mai hankalin da zai yarda cewa mutum musulmi ne shi, yana son wai zai kafa addinin musulunci ya kafu, sai ya je masallaci ya kashe musulmi suna sallah. Wai yana son ya tabbatar da addinin musulunci, sai ya je masallaci mutane suna sallah ya kashe su. Wannan ba zai taɓa zama aikin musulmi ba ta kowane hali. Ko da ko an kama cikin waɗanda suke da abin, an ga da akwai musulmi a cikinsu, ballantana mafi yawa ba musulmi ba ne. Mafi yawan wanda za a kama. In kuma ka ga za ka ga ainihin sai da aka ɗoɗara masa allura. Shi yasa an suka ce ɗan ƙunan ba yiwu da aka kama ya kamata a tausaya masa. Za su yi mutum allura ne su ɗaura masa bel su ingiza cikin mutane su matsa remote. A ce kai musulmi ne da watan Ramadana ana azumi, sai ka ce bari ma in je masallaci ana sallah kafin buɗe baki kowa ya mutu sai in je aljanna. Don Allah wannan addini ne, wannan ba hauka ba ne. To kai wani mai hankali zai da zai wannan, ko mahaukaci ba zai wannan aikin. Mutane za su suke zuwa su ɗaura mutum biyar su ingiza shi, ka gan shi ya shigo baka baka sai ka ji dara. Duk inda aka yi ƙurin baki a bayan mutum kai sai a ce wai suicide ne, ba wani suicide. Su suke ai sun shayi a can Isra'ila. Duk lokacin da kaga sun yi wannan crime din za ka ga sun nuna cewa ko su kashe mutum su sa shi a mota su je da motar su sa babba mai su tayar su zo su ce shi sai a gan shi a ɗau, ko kuma da ran shi a ɗaure shi ta a cikin mota ne a tada bam da shi. Sai su iya, in an, sai a ce, sun an samu gawan su sai iyayen su ce an aike shi ne ya siyo wani abu, sai ba ji gawar shi ba, shi sun sace sun suka abin da a ji nan gaba kawai wai yayi ƙunan bakin wake, su ce ƙarya ne, ba wani ƙunan ba, sun kashe shi. Wannan har da mahaukata ma yanzu suka ɗauka irin masu garari a garin nuna mana da mahaukata mu suna yawan su koma gidansu su kwana, to sai su kama su da ƙarfi su ɗaure, sai su ɗaura musu wani abu su ingiza su, sai su matsa ya tashi da su. To wannan kenan. Duk da haka dai an ce laisu sawa'a, ba duk ɗaya suke ba, don ba a ɗora ma wani laifin wani. Ya laisu sawa'a ba duk ɗaya suke ba, yana so yana nufin su Ahlul kitabi ɗin ba su taɓa ɗaya a addinin su ba. Ba duk ko da ke wasu suna muyagun ayyuka da sunan addinin su, amma ba kowa ba. Sai aka ce min Ahlul kitabi ummatun qa'ima. Akwai daga cikin Ahlul kitabi akwai wasu al'umma. Kun ga waltakum minkum umma, mun ce umma yana iya nufin mutane da yawa, yana nufin mutane kaɗan, wannan nufin mutane cikin mutane. Kaga daga cikin su Ahlul kitabi din ba umma ba ne, sai aka ce min Ahlul kitabi ummatu, Kaga wasu kenan a cikin Ahlul kitabi din akwai wa'annan al'umma suna kan gaskiya. Yatluna ayatullahi ana al-laili wa hum, suna karanta littafin Allah duk tsatsakin dare kuma suna sujada. Yana nufin suna tahajjud din su. Anan ya fassara shi da cewa waɗanda suka musulunta ake nufi. Amma za mu iya ce maka gaskiyar magana shine wanda ya musulunta sunansa musulmi, ba sunan shi Ahlul kitabi. Saboda Ahlul kitabi ba kabila ba ne. Ahlul kitabi addini ne, aqida ne. Isra'ila kabila ne. Isra'ilanci kabilanci ne. Amma Ahlul kitabi Yahudanci addini. Muna bambanci tsakanin Yahudanci da Isra'ilanci. In mutum yana Isra'ilanci yana kabilanci. Zan za su Isra'ila su ba Larabawa, suna gaba da Laraba. Kamar yadda shi musulunci shi bai da dangantaka da wata kabila. Kowane kabila yana iya zama musulmi. Ba na wata kabila ba ne koma bayan wata. Ba na Larabawa ba ne, ba na Fulani ne ba, ba na Hausawa ba ne, da bare-bare da Nufawa ko 'yan arewa. Addinin musulunci addini ne na mutane, saƙon Allah ne ya zuwa ga mutane duk gaba ɗayansu. Ba kabila ba ce, ba ɓangare ba ne, ba arewa ne ba, ko kudu ba. Addini ne na Allah ya zuwa ga mutane. Duk wanda ya shiga addini shine yake addini, ba shi da dangantaka da kabila. Kabila ko halittar Allah ne. Mu a wurin mu kabila duk ɗaya ne, saboda Allah ne ya yi kabiloli. Amma ana bambanta a wajen me kai imani da shi, me kake aikata. Imani da aiki a nan ake bambanta. Kaga Allah ta'ala duk a cikin Alƙur'ani ko ina yana cewa alladhina amanu wa amilus salihati. Iman da amalu salih shi ai yake bambance tsakanin mutum da mutum, ba jini ba, ba ɓangare ba. To su sun kabilantar da addinin, sun haɗa kabilan da addinin, sun mishe shi abu guda. Sun ce sunansu Isra'iliyawa, sunan addinin su Yahudanci, kuma abin da suke tsaban kabilanci. Amma a cikin su sai aka ce a'a, akwai wanda suka ɗauki Yahudanci a matsayin addini, kuma suna sallah, suna ibadodinsu. Kaga su ba irin waɗannan miyagun ba ne ke. Ko ba lura irin wannan, idan aka samu mutum irin wannan, kana tsammanin in ya ga wannan manzon me zai yi? Ta ma yana neman gaskiya ne, ya san addini na Allah ne. Allah yana iya, Allah shi aiko Musa da saƙo, yana karanta littafin, ran da ya ga manzon nan shi dama an gaya mana littafin. Ko kuma ko da mace in ya duba sai ya ce bari in tambaya da gaske ne shi manzon Allah ne, don an sami irin wannan da yawa. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sami zuwan Yahudu da yawa. Bayan manzon Allah ma da yawa sun zo. Ko wanda suka zo daga gunguma Yahudawan da suka zo daga Yaman, akwai wanda ya zo daga Palestine. Irin isosin suna da yawa, musamman ka duba Ihtijaj. Aka duba Ihtijaj Amirul Mu'minin, zaka ga yadda suka fafata da malaman Yahudu, wanda akwai wanda zaka ga sun zo su ce in dai an ansa musu wa'annan tambayoyin za su musulunta. Da aka ansa musu kuma suka musulunta. Akwai wanda ya zo da akwatuna shaƙe da dukiya, dinarori, ya ce bai riski annabi ɗin ba, amma akwai abin da aka saboda shi kabilansu ne kawai ke so. Idan kai ka iya kabilanci, kabilan ku kawai kake so ta ɗaukaka, ba ka ƙaunan wata kabila, duk kabiloli abokan gaba ne. Kana yin irin na namun daji, ka san naman daji haka take, duk wata dabba in ta zo, ta zo mene, ta tafi ta ba, sai naman daji irin shi. To idan kai ma irin wannan ne, kai ma ba naman daji ne kai ma, sai aka kai kabilan ku kawai ka sani. To sai ka ga ɗaukaka a wajen ɗan wata kabila, sai ka ce ga ɗaukaka ka je ka bi, ba ka zubar da kabilancinka ba? Ko ba lura da abin da ke faɗa ba? Idan mutum kabilanci yake yi, in ya ga wani a wata kabila ya fi shi, sai ya je ya bi shi, sai ya ƙoƙari ya kawar da shi. Lokacin da zuwan masu wanda suka mai da kabilan addinin kabilanci, abin ne faru kenan.
Wasu daga cikin Laraba akwai hakan, wanda suka gano wannan manzon gaskiya yake bai, to amma ba ɗan ƙabilansu ba. Idan suka bi shi za su ɗaukaka gidansu ne, su kuma ba su son gidan wasu ya fi nasu ɗaukaka, sai suka ce ba su imani da shi ba. Wannan ɓalo-ɓalo haka Abu Jahal ya faɗi, ya ce ya tabbatar Muhammadu gaskiya yake faɗi, to amma mun yi takara tsakanin gidanmu da gidansu, sun ciyar mun ciyar, sun kaza sun kaza, yanzu kuma gashi sun bullo da wannan abu, yanzu akwai mai magana, mai jin magana daga sama a cikin su, ya fi za mu samu wannan? Yace ba za mu imani da shi ba har abada. Tunda haka ne, to tunda sun san sun fidda rai, tunda an fito da annabi din a cikin Banu Hashim, sun san ba za a yi wani annabin irin a cikin nasu kabilan ba, to ba za su yarda ba. Shine dalili kawai. Kaga shi kabilan tunda shi in dai ba a gidansu ba ne, a cikin gidan ma sai aka sami Abu Lahab ma ya ce tunda yake dai ɗaukakan a wajen hannun ɗan ƙaninsa ne, gara ma ya je wani gida da ya zama ɗan ƙaninsa ne, sai tabbata sauka a kansa. To ka gani, wanda duk yake da yake son wanda yake amma wanda mai buƙata mai biɗan gaskiya in ya ganta ya san ita ce sai ya bi ta. To shine kaga wannan yaban ana batun Ahlul kitabi wanda suka riƙe addini tsakani ga Allah la gairu. Yace laysa kullu Ahlul kitabi fi fasadin wa dar bal minhum qaumun tayyibun salihun. Ka gani, duk ba duk Ahlul kitabi ne suke wa'en akan barna da bata ba, a cikin su akwai mutanen kirki na managarta. Su wa'annan an sifata su da ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da mai kyau, suna hana mummuna, wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata aikin alkhairi. To sai aka ce wa ulaika min as-salihin, wa'annan suna cikin nagargaru. In kafin bayyanan wannan annabi, mutum yana shi ba Yahudi ne, yana addinin sa tsakani ga Allah. Kun san wasu su ma suna da wani su ce sauma'a, sukan je su kauce da su je daji su yi ɗakin ibada, su yi ta ibadarsu, kuma suna da attauran suna karantawa, suna da linjisan suna karantawa. Irin sun ka sami za ka ga sun ka ji bayanai sosai masu ban al'ajabi a wajensu. To idan mutum yana wannan sai har mutuwa ta zo masa kafin wannan annabi ya zo, kaga ba lafiya lau ba. To idan yi wannan annabin ya zo irin shi, in ya ji labari me kake tsammani? Zai imani, tabbas zai imani. In kuma bai ji labarin annabi ba har ya cika ba, kaga yana da uzuri wajen Allah, shi ake nufi. Amma lalle kan baki tabe lazim idan saƙon annabi ya zo masa aka yanke masa uzuri, to ba shi da wani hanzarin ci gaba da addinin da yake. Lalle kam wani haka, saboda ya riga wannan addinin da yake yanzu ya fahimci cewa ga ubangijin da ya aiko wannan addinin da yake ya aiko da annabi da wani sako, kuma lazim ɗinsa ne. Saboda haka muka fassara ayan nan akan cewa ana nufin Ahlul kitabi kafin bayyana annabi akwai mutanen kirki, ko da annabin ya bayyana ma akwai mutanen kirki, za mu ce maka iya haka. To har yanzu ma akwai, za mu iya ce ma har yanzu akwai, ko da sun karanta, ko da sun karanta, sai dai ba su da yawa. Mafi yawan wanda suke ake jin ɗorinsu su ne masu aikin miyagun ayyuka da sunan addini, addinin Yahudu. To sai Allah ta'ala kuma ya ce wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Ka gani, kaga adalci, abinda suka aikata na alkhairi ba za a butulce musu shi ba, to butulce musu shi a kafir ai butulce a ce ba a san da shi ba, a ba za a tozarta musu aikin su ba. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, an karanta shi, an yi kira'an shi da ya nan, ya ce an kira bil ya, ai da ya muka karanta ko. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, duk da ya muka karanta, wato ma'ana akwai da ya kenan. Wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru, wannan ya ko haka nan ne ya nuna ayan kidabin ya canza, ba dangane da su ake magana ba ke, ana yi da mu'minai ke. Abinda duk kuka aikata na alkhairi to ba za a kafirce masa ba. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah ya san masu takwa. Wato ishara ya zuwa ga duk wanda yake da takawa, to ai Allah ya sani. Wanda yake abinci tsakani ga Allah, ya tsaya tsakani ga Allah, ya addinin sa tsakani ga Allah, ko da daidai gwargwadon ɗan abin da ya je masa ya riƙe da ikhlasi, Yi aikin kirki daidai gwargwado. Ya ka gani? In an je sai a ce kai Yahudu ne, je ka wuta. Ai ka haka nan an rusa asasin da aka ɗora saƙon. An ce imani da aikin kirki. To wani mumini ne, mun ji ba Yahudi, amma mumini ne, kuma yana yayi aikin kirki, sai ya shiga wuta. Yawa. Imani da aikin kirki shine shine. To kako su wanda suka kirkiro sabon addini da suka ce mashi Yahudanci, su sun ce su ne zababbun ƙabilansu ne Allah ya zaɓa, su ne zababbun Allah. An je lahira kawai za ma ya ce ina ƴan ƙabilan yau, ya ce ga sai kawai su wuce, dama aljanna gidan ku. Kuma duk laifuffukan da suka yi ba tambaya. Lasima in suka yi laifin akwai wanda ke ba ɗan mai bin addinin su ba, shi ba za a tambaye su dangane da, amma in suka yi laifi dangane da bin addinin su, to za a yi ma su shiga wuta, amma ba su daɗe ba. In sun daɗe tsanani kwana 40 sai su fita su koma aljanna. Dama aljannan gadon gidansu. Kaga wannan kuma ya rusa hikima, ya rusa hikima. Irin wayannan ra'ayoyi na Yahudu sun sami shiga cikin al'ummar musulmi. Za ka ga wasu da yawa suna da wannan tunanin cewa kamar shi addini suna ne kawai. In ka zama ɗan ƙungiya kaza shikenan ka tsira. Ba haka ne ba. Ku duba Alƙur'ani da kyau. Allah ta'ala yana maganin imani da amr salih, ba ƙungiya ko ƙabila ba. Kuma kowane mutum za a yi masa hisabi, kowane mutum shi kaɗai, kowane mutum za a yi masa hisabi. Idan aikin da aka yi tarayya ne aka yi, idan mutane suka yi tarayya suka yi aikin kirki, yaya za a ba su lada? Za a tattaro su ne a ce wayannan kun yi aikin gayya rana kaza, kun yi kaza, saboda ku zo ga wannan abincin, wannan ladan wannan aikin. A'a, kowa da daidai gwargwadon abin gudunmuwan da ya bayar, to shi nasa za a rubuta masa a littafinsa. Da za a zo ana aikin kirki, aikin gayya ne, sai ka zauna waje ɗaya, kamar yadda ana haƙin handak. To karin faɗi maganan wani ce na zagi sahabi, tun da lokacin sahabbai aka yi, lokacin sahabbai aka yi ana haƙin handak. Labari ya zo min manzo Allah za a kawo mashi hari, kuma saura kwana 3 su iso. Ba shine aka ce aka rasa mai mene abin yi. Sai aka ce Salman Farisi ya ba da shawara, ya ce su idan irin wannan ya zo musu kan haƙa rami ya shiga tsakanin su da mutu. Sai manzo Allah ya ce ai wannan. Aka ko shiga haƙi dare da rana. To wani mutum sai ya zauna, idan za a wuce da kwando ƙuran na zuwa yana kakkaɓe, yana kakkaɓe ƙura. To sai Ammar bin Yasir zai wuce, sai ƙura zai wuce da kwandon ƙasa da ya ɗebo, sai ya ɗan zubo shin ya kakkaɓe. Shi babban mutum ne, ba zan faɗi sunansa ba. Sai Ammar ya ce masa, to ai wanda yake aiki ya fi wanda ya zauna bayan ku. Sai ce masa, yi mana shiru ɗan baƙar mace. To kaga shi wannan ya ɗauka ɗaukaka, shi babba ne ba shi daga Banu kaza. Shi ko wannan Ammar ba uwarsa ma baƙa ce. Ya ce mai mana shiru ɗan baƙar mace. To sai Ammar ya ji zafi. Sai je ce manzo Allah, mun shiga musulunci ne don a ci mana mutunci, a walakanta mu. Ya ce me ya faru? Sai ya ce ga wani ne ya ce man kaza kaza. Sai manzo Allah ya fusata, ya je ya magana da shi. Shi kuma mutum ya ce Muhammadu bai isa shi ba. To ba labarin da nake son baku, muna baku a wani wuri. Ba zan ƙyale muku wannan labarin. Ina baku misali ne kan cewa wannan aikin handak da aka yi ba ji ba gani ba an sami lada ba. To wannan da ya zauna yana shi ma da ladan. In ya so ka ce radiyallahu anhu, amma bai da yi aikin ba ko.
To imanu amal salih shine ake rubuta ma mutum, ba wai yana cikin gungun mutane ba. To kaga irin wannan aƙida na Yahudu shine wasu suka shigo da shi cikin musulunci, suka ce wanda suka yi zamani da Annabi duk an yarda da su, ko mai suka aikata. Alhali Alƙur'ani ba abin da ya ce mana kenan ba. Ya nuna mana wanda suka imani suka aikin kirki, bai ce mana wanda suka ga Annabi a zamanin su duk su ne ya tsamar da su. Wannan ra'ayin Yahudu ne, wanda suka ce da aka tsamar da su ɗin nan aka tsashallake ruwa da sunansu a baraniya, zaɓin Allah. Wannan ra'ayin shi ya shigi mutane. Sannan ta haka nan kuma har ya shiga wasu mutane sai su yi ƙungiya, sai su ɗauka ɗan ƙungiyansu ne ya tsira. Alhali su suka kafa ƙungiyar, har da ƙungiyar ma da a 19 wani abu aka ƙirƙiro ta, har da 2000 duka duka kaga yanzu muna 2000 da nawa. To akwai wata ƙungiyar bata kai shekara 15 da ƙirƙirwa ba, amma yanzu ta zama ita ce addini, wanda baya yi ya kafirta. Kaga kafin wannan ƙungiyar ta zo duk mutane kafin da ƙungiyar 19 something ita ma sai aka to ba ranar kiyama ba Allah ba zai kira wata ƙungiya ba, mutane za a kira kowa a yi mashi zikau me kai shine. Shi yasa kaga wanda wani aikin alkhairi ba za a yi mishi butulci. Don Yahudawa sun yi mummunan aiki ba za a ce ina Yahudu duk kun yi mummunan aiki, wanda ya aikin kirki ban da shi. Wannan kuma shine ba duk ɗin Qur'ani. Laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba na tsarki ban fasa wannan, suna sun imani da Allah da ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da mai kyau suna hana mummuna. Wa yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata alkhairi. Wa ulaika min as-salihin, wa'annan suna cikin mutanen kirki. Wa ma yaf'alu min khairin, abinda duk suka aikata na alkhairi falan yukfaru, ba za a kafirce masa shi ba. To a musanta kenan, a ce ba san da shi ba. Duk abin da kai na alkhairi ba ce a ai kai ba Yahudi ne, to ban da kai tafi wuta kawai. A'a, ba haka Allah yake abin shi. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah ya sa masu yi saboda Allah. Ka gani? To adalci kenan. Adalci shine in ka yi abin kirki ai maka kirki, in ka yi abin tsiya ai maka hukuma. Shi wannan shine adalci. Ko in mutum yayi abin kirki a saka mashi da abin kirki, in yayi abin tsiya ai masa hukuma ko a yafe. Domin ana cewa in Allah ta'ala idza wa'ada wafa wa idza tawa'ada afa. Shi Allah ta'ala in yi alƙawarin lada yana cikawa, in kuma ya yi narko da azaba yana iya yafewa. Amma kuma wasu ba su cancanci yafiyan ba sai uquba. To amma ba a cewa a gungunta mutane a ce duka wa'annan. Ina faɗin wannan ne don wasu har yanzu suna nan suna hukumta mutane su ce ‘yan kaza ‘yan wuta ne. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kuka samu wannan? Kun ga anan Alƙur'ani ya ce Yahudu ‘yan wuta ne? Ko ya ce Nasara ‘yan wuta ne? Bayan da aka faɗi miyagun ayyukan da Yahudu suke aikata, sai aka ce mene? Ba duk cikansu ba. Mutanen kirkin Allah ya san masu kirki. Kuma ba za a ƙi ba su ladansu ba, don Allah ya sani. Kaga ashe duk wanda ya aikin kirki zai samu ke. Ko? Mun ka ce ma ka to ka kawo mana fasa wani me ake me wayannan ayoyi me suke nufi. Amma sharaɗi kam sharaɗin imani da Allah da yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Domin shi aikin kirki sai ya sami imani. Sharaɗi ne. Wasu sukan fidda mutane a imani ne, kuma shi imani ainihin shi a zuciya ne, itiƙadi ne a zuci. Sai su ce ai wani shi ya fi, sun fitar da shi a da'irar imani. Ce to wannan hukuncin da ka bar shi in an je lahira a gani, a gani. In ba ka ba yanzu nan kai ka sa kanka a wani wuri. Ka sani gobe kiyama kai kaɗai za a yi maka hukunci. To wani lokaci nakan ɗauko magana sai in ga lokaci ya ƙure mana.
Inda ya ce laisu sawa ɗin nan a cikin Khisal daga Salim, ruwaya tiriyan tiriyan daga babansa daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce la hasada fi thnaini, haka ya zo a wannan, la hasada fi thnaini, ba hasada a wayannan biyu. Rajulun atahu Allahu malan fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa atraf an-nahar, wa rajulun atahu Allahu al-qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ala an-nahar. Yace ba hasada sai a mutum biyu, ba afwan, ba hasada a cikin mutum biyu kai. Akwai na kawo da wata siga ya ce ba hasada sai a biyu, wannan ko ya ce ba hasada a wayannan biyu. Wato ma'ana in kai ma wayannan hasada ba hasada kai ba, amma hasada iri iri ne. Akwai wani nau'in hasada da ake ce mishi gabda, shi wannan mustahabbi ne a abin kirki, halas a abin duniya. Amma hasada iri iri ne. Akwai hasada muna ce mishi hasada, akwai nau'in hasada da ake ce mishi gabda. Gabda shine kaga mutum yana da wani abu kai fatan kai ma kana da irinsa. To in wannan ba tare da kana fatan shi wannan mai abin ya rasa ba, ya dawo maka ko kuma ya rasa ba. Don akwai hasadan da mutum zai ga mutum da wata ni'ima, ya yi fatan ni'iman ta bashi ta dawo gare shi, ko kuma ta bashi ta koma wani wani, ko ma ta je ina ma. Wato gayin mugunta kenan, shi ba wai ni'iman ta dawo gare shi ba, ya zama ba ta kawai. To wa'annan nau'o'in hasada guda biyu na kaso ne haramun, amma mutum ya ga wata ni'ima a wajen wani ya fatan shi ma ya zama yana da irin wannan, ba yana fatan wancan ta gushe a waje, shi ya zama yana da irin wannan. To aka ce ba laifi a abin duniya, amma a abin lahira mustahabbi ne. To shine kamar yadda ya ce wa'annan biyun ba hasada ba ne. Mutumin da Allah ya ba dukiya yana ciyarwa dare da rana, da kuma mutumin da Allah ya bashi alkur'ani yana karantawa, yana tsayawa da shi, kai ya qumu bihi, ma'ana yana tsayawa dare da rana. To wanda Allah ya ba dukiya yana ciyarwa fi sabilillah, da wanda Allah ya ba alkur'ani yana ibadodi da shi dare da rana, to wa'annan yin musu hasada yayi. Me ya hasada a nan? Kai fatan ka zama irin su, shine hasada. Ba kai fatan su ba sa ba. In mutum yana ta karatu kana ta jin haushi, ina ma ya sami mura ma mu huta. To ba ɗaya hasada, mummunan hasada kake kenan. Kai kana fata kai ma ka zama irin shi, ba wai kana neman ni'iman ta rabu da shi ba ne. To wannan ba hasada ba ne. In kana fata ka sami iri, yana ma da kyau kai fata ka zama irinsa. Haka kuma wanda yake da dukiya yana bayarwa fi sabilillah, sai ka ci kai ina ma ina dukiya irin nawa, nema irin aiki irin nasa, ka shi yaman yana da kyau. Ba kana fata ya rasa dukiyar ba. Ina neman to shi kenan wannan mai. Kuma dangane da abin da duk suka aikata na alkhairi, ba za a kafirce musu shi, ma'ana ba za a kafirce musu shi ba, ba za a musanta ba. Nan ya fara shi lan yuhramu jaza'ahu. Kaifa wa hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Yace ba za a haramta musu ladan shi ba, shine lan yukfaru, shine ba don kufur a nan zai zama musanta ba, Musa za a musanta musu shi ba, a ce ba ku yi ba, wato an san da shi ke, domin sakamakon kyakkyawa menene kyakkyawa, hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan, mutum kyautata da a kyautata masa, wato ma'ana zai sami ladansa wajen Allah. A cikin ilal shara'i yana cewa ainihin wala na ganin innal mu'mina mukaffafun Wannan ya shiga magana na gaba insha Allah. Magana na gaba kuma ina ganin gaskiyar magana shine ba za mu shiga ba. Magana ta aya ta gaba ba za mu shige ta ba. Innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Insha Allah ma karanta nan gaba. Insha Allah. Alhamdulillah, na kamar na ce shekaran jiya da daddare haka na ce da muka gama tafsiri na manta ban yi maganan ranar Kudus ba. Duk dai abubuwa da dama su da yake mun zo a makare kuma ka tashi haka nan. Na ma cikin fassara kawai sai na lura ma lokaci ma ya nisa. To saboda haka dai kuma dai sai muka tashi haka nan. Ban yi maganan Kudus ba, ban ma maganan cewa ba za mu yi tafsiri a jiya din ba. Kila ma wasu zo tafsiri jiya ban sani. Amma na ce da a ƙoƙari a gaggaya mutane ba tafsiri. Kuma alhamdulillah an yi tarurrukan Kudus a jiya a birane fiye da 770 a duniya. Ainihin an yi wannan taron duk a lokaci guda a juma'an jiya. To kuma ba kamar bara ba. Na bana ai ba inda aka ba muka ji labarin an yi wani abu. Amma bara duk duniya an yi lafiya, amma a Zaria kawai aka zo aka buɗe wuta. To kuma kun ga abin da aka yi jiya ya nuna cewa waɗanda suka zo suka yi abin da suka yi bara criminals ne. Ba su da wani justification na abin da suka aikata. Tunda sun ce a shi bayanin da wani wanda ya ansa wai har yana da rank wai brigadier general, wanda ke ganin in a standard army ne ko lance corporal bai cancanta ba. Ya ce ainihin shaye su wai suna zanga-zanga suna tada hankulan mutane suna tsorata mutane, shine soja suka je suka yi magance abin, suka yaƙi, aka fafata yaƙi, suka karkashe na kashewa, suka kama na kamawa, suka ma ci ganiman ambulance. To amma suka ya ce amma su sojojinsu ya ce waɗanda aka kashe in action nil, zero. Soja nawa aka kashe a wajen wannan yaƙi da suka yi? Ya ce zero. Sojoji nawa suka yi rauni a wannan yaƙi da suka yi? Zero, nil. Motocin soja nawa ne suka lalace a wannan yaƙi? Nil, zero. Ba su yi hasaran komai ba, kuma gashi suna cikin full control. Morale ɗinsu kuma is high. Rahoto ne ya rubuta yana nan. To kaga ya nuna a zahirin al'amari su criminals ne, tun da gashi jiya an yi wannan taron kuma an yi shi lafiya lau. Kuma alhamdulillah mun gwada musu mu 'ya'ya ne. Saboda duk 'ya'yana da waɗanda ba a kashe ba duk an yi da su, har wanda suka dagargaza ma kafa sai da ya taka yi, kai har uwansu ma sai da ta ji. To kaga duk kuma wanda aka ji ma ciwo a Kudus ɗin bara duk sun ta karkara, har masu dogara sanda sai da suka yi. Kuma aka bi ta inda aka yi kisa ɗin. Don dama akwai shawaran ko za a bi, za a ɗauko wasu, don ce a gara ma a bi ta inda suka yi kisan bara. Aka bi ta inda suka yi kisan bara, daidai inda suka yi harbe-harben ta nan aka bi. To kuma tun da ya wuce lafiya lau, kaga ashe wa'ancan criminals ne. Kuma wanda abin da ake lazim ne bisa ka'ida in dai har akwai doka. Don a wannan cewa a bara ɗin wanda yake shugaban ƙasa mai malfa ya bugo man waya. Ya ce wai sorry. Wai ya ce to wai tunda ba za a iya dawo da ran waɗanda aka kashe ba, wai sai dai mai fatan irin wannan ba zai sake aukuwa ba. Sai na ce masa ai ba accident ba ne, ba haɗari ne aka yi ba, da gangan ne aka yi identifying mutane aka kashe. Ni ‘ya'yana an ce min ina ‘ya'yan El-Zakzaky ne, aka ware su aka azabta su zuwa mutuwa. Saboda haka ce kaga crime ne, kuma doka yi doka a ƙasar nan.
Sai ya ce eh, ya ce to amma ai tun da wannan sun ce in ai ka san akwai doka a ƙasan, ai ba lawless society, da Ingilishi ne ce ai ba lawless society muke zuwa, akwai law, kuma a bisa ƙa'ida wanda ya committing crime hukumta shi ake, ba sorry ake cewa ba. Sai ce okay, za mu yi abin da za mu ga abin da za mu yi. Sai ce mishi to na gode da kai min ta'aziyya, sai na kashe waya. To kaga ba ana yin crime ne a zauna a kai a shiru. Yanzu ba a ce ma ko wani yayi wani abu ba, sai dai jaza'i irin na Allah da suka riƙa samu. Amma a bisa matuƙar za a zauna a kan wannan, a san wanda ya laifi ɓalo-ɓalo har ya ɗauki takarda ya rubuta wo ya yi, ya sa stamp, ya yi signature, da wanda zo yana kurarin shi ne ya yi, sannan kuma ya zauna yana cikin masu jami'an tsaro, criminal irin wannan wanda zai committing crime ya zauna a ce kuma shi jami'in tsaro ne, ya nuna ƙasan nan ba ta da doka ke. Lazim ne su sani cewa wanda ya yi laifi lazim ne a hukunta shi, kuma iyakan abin da muke nema kenan, ko su yi ko kar su yi. Amma abin da muke nema daga gare su, duk wanda yake da hannu, in sun ce mana su, mu mun san su. Shi Jonathan ya turo mutum 64 ne, kuma sunayen su na nan, kuma jagororin sun sani, musamman aka turo su don su yi kisa. Kuma duk wanda ya shiga cikin al'amarin, da wanda ya sa baki, da wanda ya taimaka musu, har da gargajiya wanda suka ba su taimako, duk mun sani, kuma duk su partners ne a wannan crime ɗin. Shi wanda ya ɗauki da kanshi, ya ɗauki wuƙa ya caccaka ya kisa, ya tattaka ciki ya kisa, ya harba bindiga ya kisa, hukuncinsa shine a kashe shi, la gairu, tunda ba mistake ba ne, ba accidental discharge ba ne, da gangan ne ya ci suka ce za mu kashe ku ne, kuma suka kashe. Su kuma wanda suka taimaka musu ta hanyar da suka zama dole su ma su sami rabonsu na hukunci. Lazim ne wannan, kuma abin da muke biɗa kenan daga mahukumta, cewa lazim ne wannan abu yana nan sajjalalle ne, rubutacce ne. Kuma Ƙudus kun gani yanzu an riga an yi shi, na bara ma ya fi na bana, na bana ka ya fi na bara, kuma ya tunga haɓaka kenan. Challenge ɗin da muke da shi ga ku hukumar da kuke goyon bayan Isra'ila, ko kuma duk wanda ke goyon bayan Isra'ila, wannan na faɗa bara, zan maimaita bara, na ce mu muna taro ne don nuna goyon bayan Falasɗinu da Falasɗinawa. Duk wanda yake goyon bayan Isra'ila da Yahudawan Isra'ila yana da haƙƙin shi ma ya aje ranar goyon bayan Isra'ila, ya fito ya muzahara, ya ce ya goyi bayan Isra'ila. Mu ba za mu ce masa kada yi ba, ba kuma za mu yi faɗa da shi ba, ra'ayinsa ne, yana kuma da haƙƙin ya bayyana. Amma ba wani yana yawan sai ka je ka ce kisa za ka yi ko kuma ya bari ba. Kai ma tun da kana goyon bayan Isra'ila, ka fito ka goyi bayan Isra'ila mana, wai hana ka? Kuma kun san bara daidai lokacin da ake yin wannan, su Palestine ɗin ana harbin su ne. Dora ba su girmama ganin cewa ana azumin Ramadan ba. Kwanaki suka jera a jere a tsakiyar Ramadan suka fara har zuwa wajen ƙarshen su suna rugudan wuta ne akan Palestina. An kashe mutane bila adadi, kuma kisan ma da gangan, har ma in ba har ma da rugurguza gine-gine, gine-gine masu kyau, sun san ba mutane a ciki su rusa. Duk abin da suka yi ta yi kenan ba. Daidai wani lokacin da muka yi din sun gwada mana cewa nan su ma suna nan. Har yanzu kuma mun san cewa waɗannan jami'an ma'aikatan har yanzu suna nan. Har yanzu suna nan, da wanda suka zo da su daga Isra'ila da suka zo daga Amerika suna nan a ƙasar nan, da kuma ma'aikatan su, karnukan su kuma suna nan har yanzu. Hukumci na mutum wanda yake bisa ƙa'idan doka muke neman a yi, amma mun san Allah zai nasa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنة الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين Walhamdulillahi rabbil alamin.